Uses of simple future tense. Ma'ana mun yi A, mun yi B, yau kuma za mu yi C. Amfanin da future tense ake yi da shi. Aka ce we use, muna amfani da simple future tense. Muna amfani da simple future tense to express factual statement. In aka ce factual statement, ana nufin magana wadda take ta gaskiya, ma'ana yadda haka take kawai. Shine to express, mu bayyana factual statement a yadda yake. Examples, ga misalai. Aka ce this beautiful car, wannan kyakkyawar motar. This shine wannan, beautiful car, kyakkyawar motar. Sai aka ce will cost money, ma'ana za ta ja kuɗi, ma'ana za ta yi tsada kenan. Sai na biyu, this week, wannan satin, will be a great week, zai zama ma'ana babban sati kenan, ma'ana satin da ƙila za a yi abubuwa manya-manya. Sai na uku, the meeting, ma'ana meeting ɗin will end, there is end here, will end next week, ma'ana meeting ɗin zai ƙare, ma'ana a sati na gaba, ma'ana sati mai zuwa. Sai kuma na huɗu, the boy, yaron, will be very wicked, ma'ana zai zama mugu matuƙa. In kuka kula, duk waɗannan sun zama mene? Factual statement, ma'ana abin da aka san haka yake. Wannan shine wanda muka kira da menene na step na uku kenan na C. So ga waɗanda suke so za su bi mu ta hanyar mu da muke koyar da English, ga nambar wadda za su neme mu a kai 08039448974. Idan daga wajen Najeriya kake, sai ka sa +234 80 3944 8974. I'm saying God bless you and have a wonderful evening. Thank you.